أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, wato kai tsaye a Sanka Native Medicine mun kawo muku wato fassarar mafarki, mafarkin Suratul Falaq, Qul a'udhu bi rabbil falaq kenan. Wanda yayi mafarki yana karantawa complete ya karanta, ko kuma ya karanta wani yanki, wani ba'ari, wata aya daga cikin wato Suratul Falaq. Wannan shine a fassarar mafarkin da zamu yi muku a yau insha Allah. Da haka ‘yan uwa, muna roƙonku, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka a Sanka Native Medicine, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka fassara wani mafarki, to za a sanar da ku, kuma ku zo ku kalla. Don haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Sanka Native Medicine cibiya ce ta magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, wanda akwai magunguna daban-daban da muke haɗawa da kuma ayyuka akan damuwoyinku, wanda ba za ku sani ba sai alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu da ku. Amma dai kamar yadda kuke gani a nan, waɗannan su ne kaɗan daga cikin magunguna da muke haɗawa na abin da ya shafi wato matsala ta ƙara girman gaba da kauri da kuma wadatuwa da ni'imar jiki, da kuma abin da ya shafi wato cutar basir, sanyi, typhoid, malaria, matsalar aljanu, da kuma abin da ya shafi wato ciwon HIV and AIDS, ciwon hanta, ciwon shuga, duka gaba ɗaya gwargwadon iko Allah yana amfanar da mu, yana taimakon mu wajen amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu a bisa waɗannan cututtuka. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan sabulu ne na abin da ya shafi wato warware sihirin jiki, lalata binne, warwarewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu. Mutumin da yake fama da cuta majahuliya, an rasa abin da yake damun shi, to ana amfani da wannan sabulun. Idan ka yi wanka ka fito da wannan sabulun, to akwai hayaƙinsa da ake amfani da shi sai a turara. Idan aljanu ne suke damun mace ko namiji, waɗanda suke lalata harkokin rayuwar mutum kamar harkokin kasuwa, ko kuma mace suna hana samari zuwa gurinta, ko kuma ana samun ciki yana lalacewa suna ɓararwa, to duka idan an yi amfani da wannan sabulun, Allah yana damun wannan damuwar. Ko da aljani mai saɓa alƙawari ne, Allah zai damu damuwar. Idan kuma sihiri ake fama da shi, ko na ido ko na wani asiri ko binne, to duka idan an yi amfani da shi Allah zai damu damuwar. Don haka kamar yadda kuka sani ‘yan uwa, a lambar da za ku iya tuntuɓar mu a bisa damuwoyinku ita ce 07066677916. Wannan ita ce lambar da za ku iya yi mana magana ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira. Da haka ‘yan uwa, duk a inda kuke a faɗin Najeriya ko a duniya, idan har alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu kuma kun ba mu full address, to muna da agent a cikin garin Kano wanda zai iya kai muku saƙo ko a ina kuke a Najeriya ko a faɗin duniya. Don haka ‘yan uwa, mu koma kan abin da ya shafi fassarar mafarkinmu. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, duka wannan fassara da ake yi ta abin da ya shafi mafarki, ko in ce dukkanin ilimi, wato ana naƙalto shi ne daga gurin me wato ma'abota irin wannan ilimin. Don haka abin da ake yi ba da ka ake yi ba. Muna fassara mafarki a ƙarƙashin fassarar malamai guda biyu da abin da i kama da haka. Akwai Ta'birul Anam fi Ta'biril Manam na wato babban malami mashahuri wanda ya shahara ya goge a wannan ɓangare na fassarar mafarki, Malam wato Abdulgani Annabulisi. Akwai Muntakhabul Kalam fi Tafsiril Kalam na Ibn Sirina, wanda duk wanda yake ɗalibin ilimi ya san Ibn Sirina mashahurin malami ne a kan abin da ya shafi wato fassarar mafarki. To gwargwadon iko muna fassarawa a ƙarƙashin fassarar su a cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Da haka ‘yan uwa, za mu ci gaba da wannan fassara a gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Malam ya ce wanda ya yi mafarki yana karanta Suratul Falaq, Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Wannan aya, wannan sura, wanda ya mafarki ya karanta daga farko har ya zuwa ƙarshe, ko kuma ya karanta wata aya daga ciki, kamar misali ya karanta wa min sharri naffathati fil uqad, ko kuma ya karanta qul a'udhu birabbil falaq, aya ɗaya kenan. Idan ka karanta wani ba'ari ko kuma ka karanta complete.
Menene fassarar mafarkinka a matsayinka na wanda ya mafarki da ita a cikin baccinsa? Malam ya ce wato hakan yana ba da labarin cewa wanda yake karantawa wato yana da kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, ko kuma akwai yiwuwar akwai wani aiki da yake aikatawa mara kyau wanda Allah zai yi masa alfarmar tuba daga wannan aikin, sai ya zamana ya dawo rayuwarsa ta kyau, an shiga wani irin yanayi mai daɗi, halinsa ya inganta, ya yi kyau sosai, ya ba da ma'ana. Malam ya ce ko kuma ya zamana wato a irin wannan mafarkin fassararsa yana ba da labarin cewa mutum zai yi nasara a bisa wato maƙiya da suke wato yin ƙiyayya da shi akan wani abu na rayuwa. Ko kuma malam ya ce a'a, ishara ce ta cewa wato wanda irin wannan mafarkin Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka sha'aninsa da lamarinsa ta yanda har Allah subhanahu wata'ala zai arzuta shi da wani abu wanda zai amfanar da shi ya kuma amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malam ya ce kuma wato akwai yiwuwar wanda ya irin wannan mafarkin Allah subhanahu wata'ala wato zai riskar da shi sirrin wani abu da yake nema a gurin shi ta hanyar me? Ta hanyar samun ijaba a bisa wannan addu'ar da yake yi. Kuma idan irin wannan mafarkin ya faru, malam ya ce yana ba da labarin cewa wato mutum Allah subhanahu wata'ala zai tseratar da shi daga sharrin mutane, daga sharrin aljanu, kuma zai amintar da shi daga sharrin abin da yake jin tsoronsa, zai amintar da shi wato daga masu yi masa hasada akan wani abu na rayuwarsa. Malam ya ce kai a ƙarshe fa idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Falaq ko ya karanta wani abu daga ciki, wato ishara ce ta cewa Allah zai arzuta shi da dukiya da arziki mai tarin yawa a cikin wannan duniya, ta yanda har sai an kai muƙamin da wato mutane za su dinka yi masa adawa, za su dinka wato yi masa hasada a bisa wannan wato arzikin da Allah subhanahu wata'ala wato ya arzuta shi da shi. Kaji fa? To wannan shine a taƙaice wato wanda ya mafarkin yana karanta Suratul Falaq, Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, to fassarar mafarkinsa kenan, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu kenan. Yan uwa, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu sirrin wannan wata na wato watan haihuwar shugaba, abin yaba, a jagaba, kuma farin cikin zuciya, silar saduwa da dukkanin farin ciki. To muna fatan Allah ya riskar da mu sirrin nishaɗi da farin cikin da ake riska a cikin wannan wata mai alfarma. Kuma ƴan uwa, kada ku manta, a Sanka United Medicine mu ne muke gabatar muku da wannan fassara ta mafarki. Kuma kada ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share na wannan karatu domin a amfanar da ƴan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Kamar yadda kuka sani, lambar wayan dai da za ku tuntuɓe mu akan waɗansu damuwoyinku da kuke so mu yi muku addu'a, ko kuma magunguna na abin da ya shafi harkar gargajiya, musamman abin da ya shafi ƙarfin maza ko ni'imar mace, ko abin da ya kama da matsalar aljanu ko sihiri ko warware sihiri, duka dai lambar ita ce 07066677916. Wannan ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye ko kuma ta hanyar WhatsApp, musamman waɗanda suke a ƙasashen waje. Kuma insha Allahu a ko'ina muna tura saƙo a faɗin duniya ko kuma a ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan dama abu ne mai sauƙi, matuƙar dai alaƙa ta ƙullu a tsakaninmu kuma ka ba mu full address, to muna da agent a cikin garin Kano waɗanda za mu iya ba wa saƙonka ya je ko a ina kake a cikin Najeriya ko kuma a faɗin duniya. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.